Wannan tururuwar jama'a da kuke gani kaɗan kenan daga cikin dubayen 'yan ƙasar tarayyar Najeriya da suka yi gudun hijirar yunwa da kuma ta'addanci da kidnapping ɗin da arewacin Najeriya ke fama da shi yau shekara da shekaru. Waɗannan al'ummomi sun kutso iyakar Najeriya da Nijar, inda suka shigo a yankin jihar Maraɗi. Ƙauyuka da dama na yankin Maraɗi sun tarbe su da hannu biyu. Wannan abin tausayi na faruwa ne a daidai lokacin da CEDEAO a ƙarƙashin jagorancin Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda ya sa hannu akan takardar ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar takunkumi. Hausawa suka ce kana taka Allah na tashi. Yau sai gashi duk da wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma Nijar, kogo ya juye da mujiya. Yau 'yan Najeriya ne ke gudun yunwa da kuma matsalolin tashe-tashen hankula na ta'addanci da kidnapping su zo a Nijar domin noman mafaka, kasancewar Nijar ta zamanto ƙasa mai tabbataccen kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma wadata. A waɗannan ƙauyuka da kuke gani na yankin jihar Maraɗi, waɗannan al'ummomi da dama da suka yi gudu daga ƙasar ta tarayyar Najeriya sun zo kuma an tarbe su da hannu biyu, an ba su masabki, an ba su abinci, an ruha musu asiri, kasancewar 'yan uwa ne dangi ga 'yan Nijar, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya ita bata san da haka ba. Amma Hausawa suka ce hannu in ya ruɓe sai mai shi. Yau Nijar da Najeriya duk ɗaya ne, 'yan Nijar da 'yan Najeriya al'umma ce guda ɗaya, 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kenan abinda duk ya shafi Najeriya to ya shafi Nijar kai tsaye, duk da cewa Tinubu da gwamnatinsa su ba su san da haka ba har yanzu. Amma mu a Nijar mun riƙe wannan amana ta gadin-gadin, kuma ga shaida nan ta bakin waɗannan 'yan Najeriya da kansu.
To mu murnan muna ne, mu dai nan dangin muna sun tare sun muna amsa da hannu biyu, mun samu wurin kwana na abinci na ƙwarai. Eh, sun taimake mu yadda ya kamata.
Ba su taɓa gwada mana dai ha'inci wanda ba na ƙwarai ba. Ruwa ma in mun ka tai ɗauka sai sun ba mu suka ba 'yan gari. Kun ba a taɓa koran mu ba, kun ba a taɓa nuna mana dai ba a so mu ba.
Tun zakuwan mu garin ga babu wanda taɓa nuna mana wani abu. Sabida Allah. Muna ta godiya ga mutanen Tankam ma. Mutanen Tankam, alhamdulillah, muna godiya gare su.
Prefe na gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Tahiru Ali, ya taka da ƙafarsa domin kan ziyara a wurin waɗannan 'yan Najeriya da suka yi wannan gudun hijira. Ya je domin isar musu da gaisuwa ta sannu da zuwa da kuma lale marhabin da sunan shugaban ƙasar Nijar, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Na zo nan shekaran jiya da muka sami labari an ka ce mutane masu yawan gaske sun zo wannan gari na ɗan Kano da nan Tankama da ɗan Nani. To, hakikan mutanen al'ummar Najeriya mun gansu suna da yawa. Tunda in ka ɗauka nan Tsululu akwai, in kai haka wajen Kartakai akwai, in kai ko ina ko ina ko ina akwai su. Muna zuwa muna gane su kamar su ɗan daji, ko ina muna zuwa muna gane su. Eh, lalle mun ce musu tabba abin da ya kamata su sani, nan sun zo gidansu. Hakikan hukumar su ta niyya an ce an hidda mu ga daga CEDEAO, an hidda mu daga ECOWAS, Najeriya an ce an rufe mana boda, amma mun ce al'ummar Najeriya 'yan arewa 'yan uwanmu ne. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi da kai ne ya ce yana godiya ga al'ummar 'yan arewa tun da ba su ba da haɗin kai ba akan matakin da Najeriya ta ɗauka akan mu. Ba su ba da haɗin kai ba, ba su ba da goyi, kuma sun yi Allah waddai. Shi da kai ne ya ji wannan magana, ya saurare ta, kuma ya yi musu godiya. Kenan akan haka yau mu da mun ka zo a nan cikin wannan aiki, ila dole za mu zo mu tabbatar da al'umma su da ta samu matsala can ta ƙetaro ta zo nan, hakikan za mu ba ta mafaka, za mu ba ta wurin zama. Kamar yadda ni ce wancan sauran garuruwa, ka gani suna da makarantun ne, an yi forage forage, château iri iri na ruwa na sha ruwa, ruwa masu kyakkyawa. An yi gidan asibiti wanda ana sami shi magani. An yi musu gidaje ba kamar irin wancan gidaje da ake da ba na leda, gidaje aka yi ginannu da aka yi na siminti, an kai musu gidaje na zama don su sami kwanciyar hankali, don su sami kwanciyar hankali. Kenan mu yau ba ruwanmu da yaƙin na Najeriya ta ce za ta kawo mana nan. Al'ummar Najeriya duk wanda ya zo, kowace kabila da iya za mu bashi mafaka.
Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misalin tabbatar ma ƙasar tarayyar Najeriya cewa Nijar ƙasa ce amintacciya, ƙasa ce ta mutanen kirki masu riko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan taimakon wanda duk ke cikin tsananin buƙata. Wannan misali ya ishi mai hankali.